Barkanmu da dawowa bidiyo na biyar a cikin wannan videos namu da muke yi na YouTube Creators. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, mun tsaya inda za a ci gaba da inda za a kunna two step verification ɗin nan. In ka ga dama za ka iya taɓawa ta nan ka kunna ka shiga. Za ka iya taɓawa ta nan kan ɗan green ɗin rubutun nan, wannan blue ɗin rubutun ɗin. Za ka iya taɓawa ta nan domin ka shiga ka je ka kunna shi yanzu kamar haka. Ga shi, bari in kunna kamar yadda kuke gani. Ga shi nan kamar yadda kuke gani, sai ka taɓa continue ɗin nan. Za ka iya shiga ta nan, kuma za ka iya shiga direct ta cikin Gmail account naka. Hanya biyu ne, kowanne za ka iya shiga, babu matsala, ba wani problem. Yanzu kamar yadda kuke gani, bari ya gama searching. Ok, to kun ga sun nuna sai na yi verify ma tukunna na account ɗin ma tukunna, saboda su tabbatar da cewa eh, ni ne ko ba ni ba ne. To yanzu kawai dai bari mu shiga ta cikin wancan gurin. Bara mu shiga ta cikin Gmail ɗin ma kamar yadda kuke gani. Za ka iya shigowa ta nan ta cikin Gmail ɗin. Yanzu ga Gmail ɗin kamar yadda kuke kallon shi a haka, da ka taɓa ɗan daidai wajen logo ɗin nan haka, in ka ɗan taɓa shi, ga shi zai nuna maka "Manage your Google account" ɗin nan. Sai ka ɗan taɓa shi kamar yadda kuke gani. Za ka ɗan jira shi ya gama searching kamar yadda kuke ganin shi nan a haka. Za ka ɗan jira shi ya gama yin searching ne. Ga shi nan, sai ka taɓa "Get started" ɗin nan kamar yadda kuke gani. Yawwa, to yanzu gashi already ya buɗe mana shafi na gaba. Daga nan za ka ga 'yan jerin wasu 'yan shafuka shafuka haka, ga home, ga personal information, ga data and privacy, sai ka ƙara jawowa, akwai wasu shafukan a gaba. Ga security ɗin nan, to shi za ka taɓa wannan pejin security, shi za ka shiga domin ka saita securities ɗin da ya kamata ka sassaita su. Yanzu kun ga already fannin tsaro babu abin da muka saita. Kun ga an sa alamun irin bugun zuciya ɗin nan, gashin nan alamun punctuation mark ake ce mishi. Gashin nan kun ga alamun babu wani tsaro kenan. Idan kuma na riga na cika duka sharuɗɗan abubuwan tsaro, za ku ga nan ya koma green, za a yi ticking nashi ya koma green, ya zama normal kenan. To yanzu kun ga alamun alert aka sa. Abu na farko abin da ya kamata ka zo ka duba domin ka ciccike. Na farko za ka zo ka duba, za ka ɗan yo daga ƙasan nan, ga su nan daga ƙasa. Na farko ga shi inda suka ce ma "Two step verification, how you sign into Google". Number one ka ga shi ne wannan two step verification ɗin nan, za ka shiga domin ka kunna shi. Sai wannan kuma "Use your phone to sign in", ka ga shi ma wannan za ka kunna shi. Sai wannan security code ɗin, wasu code ne masu muhimmanci da za ka je ka kwafe su, ko da daga baya ka manta password ɗinka, da su za ka yi amfani ka dawo da account naka. Sai shi kuma wannan password naka, shi kuma wannan normal a haka za ka bar shi, ba sai ka canza shi ba. Sai wannan kuma recovery phone, shi ma phone number naka za ka sa domin ko da daga baya ka rasa, an yi restore ɗin wayarka ko kuma Gmail ɗin ya sauka kan wayarka, za ka iya amfani da wannan number domin dawo da Gmail ɗin. Sai wannan kuma recovery email ɗin nan, shi ma za ka ɗora email address, amma ba shi wannan ɗin ba shi za ka sa ba, wani za ka samo wanda already yana nan active ana amfani da shi, ko da a garin wannan ɗin ya ɓata, kana so ka dawo da shi ainihin wannan naka wanda kake amfani da shi, to da shi za ka yi amfani wajen dawo da ainihin Gmail naka, da shi za ka yi amfani wajen dawo da ainihin Gmail naka. Wato za ka iya samo wani Gmail ɗin na daban ko na abokinka ma in ka ga dama za ka iya sawa a wannan wajen. Haka phone number ɗin ma, ko number abokinka za ka iya sawa. Yayin da Gmail ɗinka ya ɓata, da su za a yi amfani a dawo ma da naka. Wato su amfanin su kenan shi wannan recovery phone da recovery email ɗin nan. Sai yanzu bari mu fara da two step verification ɗin nan. Bari mu taɓa shi kamar yadda kuke gani domin a je a kunna shi. Shi amfanin two step verification ɗin nan, wato hanyoyi biyu ne da sai an bi su tukunna sannan a yi verification a shiga cikin Gmail account ɗin. Hanya na farko ita wannan simple hanya ce kawai, wannan babu tsaro ba komai, kawai ɗan security da ake sakawa ne, password ɗin nan shine kawai. Amma hanya na biyu kuma ya kamata a ce sai ka saka ko number waya ko wani abu haka da za a turo ma text message domin a yi verifying. Ka ga wannan ai ya fi tsaro, ya fi muhimmanci. Yanzu kawai shi za mu taɓa kamar haka.
Domin mu je mu saita shi. Ok, gashi ma ya dawo da mu baya kuma du. A baya yake dawo da mu kuma du idan mun taɓa. Gashi kamar yadda kuke gani. Ok, baya yake dawo da mu. Kawai dai abun ba wani mai wahala ba ne. Abun ba wani mai wahala ba ne. Yanzu ni in ina so in shiga, dole sai ya sa na yi verifying na ɗaya Gmail nawa ne. Yanzu dole sai na ɗora ainihin Gmail ɗina tukun shine zai bani dama na yi verifying ɗin abun. Kawai dai abubuwan nan da na nuna muku su ne muhimman abubuwa da ya kamata, wanda ko da kanka za ka shiga ka sassaita su, ba wani abu ne mai wahala ba. Ba wani abu ne wanda yake da wahala ba. Tunda ni yanzu gashi in na shiga baya yake dawo da ni. Kuma in na ce sai na saita wancan Gmail ɗin nawa, abun bidiyon zai yi tsayi sosai, kuma bana so bidiyon ya yi tsayi sosai gaskiya. Ban so bidiyon ya yi tsayi sosai. Bari mu ga wannan recovery phone ɗin ko za su ba da dama a shige shi. A gashi kamar yadda kuke gani. Ok, kamar yadda kuke gani gashi ya wuce, sun ce sai na sa password na domin a tabbatar ni ne. To yanzu bara na saka password ɗina kamar yadda kuke gani. Ok, yanzu gashi na saka password ɗina, bara mu jira ya gama yin searching. Ok, yanzu already gashi ya riga ya wuce kamar yadda kuke gani. Ya riga ya wuce. Yanzu abu na gaba shine suka ce maka recovery phone. Gashi daga nan ƙasa, add recovery phone number ɗin nan. Sai ka taɓa shi domin ka ɗora recovery phone naka. Yawwa, ga nan inda suka ce ma enter number ɗin nan. Sai ka shiga wannan abu na farkon, ka fara zaɓo a ainihin tutar ƙasarka, ainihin code ɗin ƙasarka, gashi daga farkon nan. Shi za ka fara taɓawa. Ok, na je na zaɓo na wata ƙasar. Sai ka duba a hankali za ka ga Najeriya. Eh, bara mu tafi layin N za mu tafi. Yanzu tunda daga Najeriya muke wannan bidiyo ɗin, gashi sai ka zaɓi +234 ɗin nan. Gashi nan da tutar Najeriya. To yanzu kawai sai ka ci gaba da jera number wayanka. Kawai in 081 ne, kawai sai ka sa 81 ɗinka. 234567, gashin nan, kawai shikenan ka saka number wayanka. Shikenan, successful, zai wuce da kai ba tare da wani matsala ba. Ok, da ka gama saka number ka, kawai shikenan sai ka taɓa wannan next daga ƙasa ɗin nan. Ga inda aka sama next, wato sai ka taɓa shi kamar haka. Da ka taɓa shi, gashi suka ce maka to make sure this number is your Google will send you a verification code, standard rate apply. Wato domin su tabbatar da wannan number wayar da ka sa ɗin, eh, da gaske number wayar taka ce ko kuma dai number wayar kana tare da ita. Za su tura ma verification code cikinta domin sai a yi apply, sai ka yi apply. Shikenan sai ka taɓa wannan get code ɗin nan kamar yadda kuke gani. Gashin nan suka ce enter a valid number. Ok, na yi mistake ne a cikin number, na yi mistake ne, ba daidai na sa ta ba. Ga inda na yi mistake ɗin nan. Bara na taɓa ɗan biron nan na gyara ta, gashin nan. Bara in gyara ta, ga inda na yi mistake ɗin nan. Eh. Yawwa, to yanzu already shikenan na gyara number ɗin. Sai mu taɓa get code ɗin nan daga ƙasa, gashin nan haka. Sai mu taɓa shi domin su turo mana code ɗin cikin wannan number ɗin. Already gashi sun riga sun turo mana shi. Sai mu sa code ɗinmu kamar yadda kuke gani. Sai mu taɓa wannan verify ɗin nan kamar yadda kuke gani domin mu yi verify na shi wannan recovery phone number ɗin. Already recovery phone number namu ya riga ya hau. Shikenan, already ya riga ya hau. Yanzu bara mu ɗan yi back kaɗan mu ɗan nuna muku shi daga nan. Yawwa, to kun ga saman nan har ya fara canzawa ko? Da an sa alamun alert irin na akwai matsala ɗin nan, gashi sun sa sun yi ticking ya zama green. Saboda daga cikin hanyoyin security na kunna hanya guda ɗaya. Phone number, recovery phone number ya riga ya hau, gashin nan. Yanzu ko wani ne yake so ya hacking ɗin wannan account ɗin, In dai wannan layin ba a hannun shi yake ba, to bai isa ya yi wannan hacking ɗin wannan account ɗin ba. Saboda duk lokacin da ko da na faɗa mishi password ɗin, in ya sa password ɗin, to kuma sai sun turo mai OTP a cikin wannan number ɗin, wadda sai ya kwafi OTP ya yi verify tukunna, sannan zai samu damar shiga cikin Gmail ɗin. To kun ga in dai wannan layin ba a hannunsa yake ba, ka ga ba dama ya san wannan OTP ɗin, sai dai in mutum kiran ka yayi a waya, ya ɗan yi ma 'yan dabaru da 'yan wayo, ya ce ma su masu gyara ne ko masu kaza kaza, an turo ma number, kai kuma ka je kai ganganci ka ba shi, ka ga shi kenan an samu matsala. Kun ga sai mutum sai ya kiyaye. Sai abu na gaba kuma recovery email. Shi ma nan kamar yadda muka bi muka ɗora wannan number ɗin, shi ma haka za ka bi ka ɗora wannan recovery email ɗin nan. Sai wannan security code ɗin, shi ya kamata shi ma mu yi magana a kan shi. Wannan security code ɗin da ka taɓa haka za ka ga wasu code ne masu muhimmanci. To kun ga ya nuna yana sa pattern ɗina, da na sa pattern ɗina zai buɗe mun su, sai in kwafe su. Bara mu ɗan yi back saboda ba buƙatan su a nuna su wa mutane. Wasu security code ne wadda idan ko da Gmail ɗinka an yi hacking ɗin shi ko kuma dai wani abu haka na daban dai, ka yi ƙoƙari ka manta security ka, ka yi ƙoƙari ka dawo da shi ya ƙi dawuwa, to za su tambaye ka daga cikin wancan lambobin. Kai kuma in ka ba su ko da guda ɗaya ne, lambobi ne za a kawo masu number 1, number 5, number 6, kowanne a jejjere, lambobi shida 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 a number 1, number 2, number har number 6 haka. Kai kuma ko guda ɗaya ka samu ka sa musu, shi kenan za su baka dama ka dawo da account naka. Sai abu na gaba kuma shine wannan use your phone to sign in ɗin nan. Wato idan ina buƙatar iya akan wannan wayar nake so na riƙa shiga cikin Gmail ɗin kenan. Idan na shiga kamar hakan nan, ok, gashi ya dawo da mu baya kuma. Bara mu ɗan koma wajen. Idan aka ce iya a wannan wayar nake so kaɗai ina shiga, to sai in shiga in kunna. Gashin nan wannan use your phone to sign in ɗin nan, sai in kunna. In dai ba akan wannan wayar ba, in dai daga kan wata wayar ne wani zai yi ƙoƙarin shiga cikin Gmail ɗina, ba za a taɓa ba shi daman ya shiga ba. Haka har sai in ni ne na taɓa yes, na yadda na san shi ya shiga, to shi kenan za a ba shi dama ya shiga. Amma ko ni ɗin ne nake son ɗora shi akan wata wayar, in dai ban zo na kashe wannan abun ba, ko kuma lokacin da na yi ƙoƙarin attempting shiga za su turo da notification. In ka yarda kai ne za ka shiga, sai ka taɓa yes, in kuma baka yarda ba sai ka taɓa don't know, ka nuna baka sani ba kawai, shi kenan. Sai a basar da al'amarin, ba za a ba dama mutum ya shiga ma cikin Gmail account ba. Wannan two step verification ɗin shi kuma dama na faɗa muku shi ba wani abu ne mai wahala ba. Da ka shiga zai baka dama ne kawai ka je ka saka number wayan da za a turo ma verification code cikinta, kamar yadda muka saka waccan number ɗin. In ka saka number wayar da za a turo ma verification code cikinta, in suka turo ma suka tabbatar da cewa eh kai ne kawai, shi kenan. Shi ma abun ba wani abu ne mai wahala ba, kamar yadda muka nuna misali da na wannan haka, duk haka haka za ka bi ka sassaita su, shi kenan. Wannan in dai ka kunna wannan hanyoyi huɗun, hanyoyi guda huɗun nan ga su nan, in dai ka kunna su shi kenan ka gama ba da duk wani tsaro a Gmail account naka. Duk nacin mai hacking bai isa ya ma hacking ɗin Gmail account ɗinka ba. To yanzu bara mu koma cikin shi wancan YouTube Studio ɗin nan. Bara mu dawo cikin shi kuma shi ma mu ƙara nuna yadda ake uploading ɗin bidiyo ta cikinsa, domin ta cikinsa ne za ka iya gane bidiyon da ka ɗora yana da copyright ko ba shi da copyright. To amma saboda dai yanayin bidiyon namu ya yi tsayi, bara mu dakata daga nan. A bidiyo na gaba za mu yi bayani domin yadda ake ɗora bidiyo ta cikinsa, saboda yana da matuƙar amfani. Babu wata hanya da tafi dacewa wajen ɗora bidiyo sama da shi wannan YouTube Studio ɗin nan. Musamman shi ɗin ma ka shiga ainihin dashboard naka na cikin Chrome browser, ba na irin na application ɗin nan ba. Wannan na Chrome browser ɗin ya fi YouTube Studio na application. Akwai YouTube Studio na application, amma ka riƙa amfani da wannan YouTube Studio na Chrome browser ɗin ya fi wancan muhimmanci da komai. Ya fi wancan bayanai. Za ka ga abubuwa tsaraba tsaraba kala kala da za su nunnuna ma domin ka bi ka yi ayyuka yanda ya dace da yadda ya kamata. To yanzu bara mu dakata, sai mu shiga sai a bidiyo na gaba kuma za mu nuna bayanin yadda ake ɗora bidiyo ta cikin shi wannan Chrome browser ɗin.